الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Anasi, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 28 ga watan Zulqa'ada, hijira 1441, wanda ya daidai da ranar 18 ga watan 7 2020 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zama darasinmu na 161, sannan muna cikin aya ta 229, faɗin Allah ta'ala: at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا أن لا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها.
Na'am.
ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Allah ta'ala ya ce at-talaqu marratan, saki so biyu ne yakan faru, marratani a karo biyu kawai. Wannan gabar ita ce muke cikin karatu a satin da ya gabata, wadda muka ce al ɗin nan da aka buɗe ayar da ita ta zo ne lil ahdi zikiri, domin ta tunatar da su saki wanda suka sani, at-talaqur raj'i, wanda aka yi ishara zuwa gare shi a baya a cikin faɗin Allah ta'ala: wal matallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wannan sakin sun san cewa ana nufin saki wanda yake akwai kome a cikinsa, sakin da yake akwai kome, at-talaqur raj'i, wato shine ake maganar mata za su zauna salasatu quru. To wannan sakin da suka sani marratani yakan faru ne a karo biyu, mutum ya saki ya dawo da matar, sannan kuma ya sake saki ya dawo da ita. Yanzu damar ta ƙare, idan ya sake sakin ta karo na uku, to shikenan yanzu bai da damar kome, bai da damar ya yi kome da ita. Me yasa aka iyakance saki da wa'annan wato iyakoki guda uku? Aka iyakance saki da saki uku, in mutum ya yi na uku shikenan, saboda abin da muka ambata a satin da ya gabata na abin da yake faruwa a lokacin jahiliya na cutar da mata da ake yi. Mutum ya saki mace sai ta yi kusa ƙare idda ya maido ta, ya sake sakinta sai ta yi kusa ƙare idda ya maido ta, sai ya barta ita ba mai aure ba, ita ba mai miji ba. Haka kuma a farko farkon musulunci, haka kuma abin ya ci gaba, to har ya zuwa lokacin da musulunci ya saukar da wannan dokar ko wannan doka, saboda a tabbatar da adalci da aka sani na addinin musulunci ga su mata ɗin. Shi yasa aka iyakance saki da saki uku. To muna cikin wannan bayanin sai muka ɗauko maganar saɓanin malamai akan hukuncin mutumin da ya saki matarsa saki uku ba tare da yin kome ba, ko ta hanyar yin sakin ɗaya bayan ɗaya ya sake ta kafin ya yi kome da ita, bayan wani lokaci kuma ya sake sakinta, bayan wani lokaci ya sake sakinta, da kuma wanda zai haɗa mata sakin uku gaba ɗaya Ya ce ya sake ta saki uku. Malamai sun tattauna akan wannan, wanda a satin da ya gabata mun ambaci maganganu guda huɗu na malamai akan wannan. Maganan farko su ne malaman da suke cewa idan mutum ya yi wa matarsa saki uku ko ya ta maimaita mata saki ba tare da ya yi kome da ita ba, to ya aikata laifi, ya aikata haramun. Sai dai kuma idan ya yi sakin, sakin ya zartu. In saki na biyu ne ya yi mata, na biyun ya tabbata. In na ukun ne, na ukun ya tabbata. In ma dunkule su ya yi guda biyun ko uku gaba ɗaya ya watsa mata, to waɗannan sakin guda biyun ko ukun sun tabbata a kanta. Wanda shine ra'ayin jumhurin malamai wanda muka ambata. Sannan akwai ra'ayi na biyu wanda suka ce idan mutum ya wa matarsa irin wannan saki, ko ya saki ya maimaita, ya saki ya maimaita, ba to bayan ya saki ya maimaita sakin karo na biyu ko na uku kafin ya yi kome, ko kuma ya dunkule mata saki biyu ko uku ya sake ta a lafazi guda, suka ce wannan saki ɗaya ne, saki ɗaya ne kuma raji'i wanda yake akwai kome a cikinsa. Za a ɗauki saki ɗaya kuma yana da damar yin kome. Ƙauli na uku shine wanda suka ce sakin ma bai yi ba. Magana ta uku, idan mutum ya saki matarsa, inda har ya riga ya sake ta kuma ya ce zai ƙara mata wani kafin ya yi kome, ko kuma ya dunkule mata saki biyu ko uku ya sake ta saki biyu ko uku cikin lafazi guda, suka ce sakin ma bai yi ba aslan, ba a ma lura da shi a shari'a, da shi da ba a yi ba duka ɗaya. Sai ƙauli na huɗu wanda suka ce idan matar da ya yi ma wannan irin sakin mace ce wadda ya taɓa kwanta kwanciyar aure da ita, an kawo ta gidansa, ya yi yato ya keɓanta da ita ko ya kusance ta, to idan ya yi mata irin wannan sakin guda uku sun tabbata. In biyu ne sun tabbata, in uku ne sun tabbata. Amma idan mace ce ya aure ta kafin a kai ta gidan shi ko kafin ya yi halwa ya kusance ta ko ya keɓanta da ita, sai ya sake ta saki uku, to a nan saki ɗaya ne. In wadda bai kusance ta bace, bata tare ba a gidansa, to iya dunkule mata saki uku ko ya ta maimaitawa, duka saki ɗaya ne. Amma iya taɓa kwanciyar aure da ita ko halwa, to wannan idan ya sake ta saki uku sun tabbata. Wannan shine kauli guda huɗu da muka ambata. To daga cikin su sai muka ce kauli guda biyu su ne suka fi ƙarfin dalili. Kauli biyu shine kaulin da suka ce saki ukun sun tabbata, da kuma kaulin da suka ce saki ukun yin su laifi ne, amma kuma za a ɗauki saki ɗaya ne wanda kuma yake akwai kome a cikinsa. Wannan su ne ƙaululuka guda biyu wanda muka ce sun fi shahara, wanda su ne muka ɗauko dalilansu saboda taƙaitawa. Waɗanda suka ce saki ukun sun tabbata, su sun tafi akan dalilai kamar haka. Dalilin farko, hadisin Umar, wato Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wanda Imam Muslim ya fitar da shi da Abu Dawud da Imam Nasa'i da Imam al-Hakim daga Abdullahi dan Abbas, wanda yake cewa ya kasance saki uku a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma lokacin Abubakar da kuma lokacin shekaru biyu na khalifancin Sayyidina Umar, idan aka yi saki uku a lafazi guda ko saki biyu ko aka maimaita a cikin sakin da ba a yi komai ba, wannan a matsayin saki ɗaya yake. Haka ya zo da lafazin. Ibn Abbas yake cewa kana talaqu thalathu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala ahdi Abi Bakar wa sanatayn min khilafati Umar wahida, wato saki ɗaya ne. To sai Umar ya ce innan nasa qad ista'jalu fi amrin lahum fihi anat, mutane suna gaggawa a cikin abin da suna da damar su yi jinkiri. An baka dama ka saki ka dawo da ita ka sake saki saboda wata hikima, amma mutane suna yin gaggawa. Yace falau amdainahu alaihim, ina ma a ce mun zartan musu da saki uku, in mutum yayi biyun ko uku mu zartan masa da su. Fa amdahu, sai Sayyidina Umar ya zartar da shi. Wannan shine hujjar su ta farko. To kaga a nan Sayyidina Umar da ya zartar da shi ba tare da ya zartar da shi ba ne akan wata hujja daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi hakan ne bisa ga ijtihadin sa, yayi hakan ne kuma saboda wato ala sabili ta'zir, ta'ziri ne. Akwai abin da aka bawa shugabanni dama su yi da ake kira ta'ziri, a hora mutane idan suna yin ganganci akan wasu abubuwa. Wannan shine abin da Sayyidina Umar yayi. To sai suka yi hujja da wannan akan cewa in an yi saki ukun ya tabbata. Sannan ga hadisin Aisha wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, wanda take cewa wani mutum ya saki matarsa, anna rajulan tallaqa imra'atahu thalasan, wani mutum ya saki matarsa saki uku, fatazawwajat, sai ta yi aure, fatallaqa, sai mijinta ya sake ta. Yace tace fasu ila nabi sallallahu alaihi, sai aka tambayi manzon Allah Atahillu lahu, shin za ta halatta gare shi ya koma da ita? Shi mijin can nata da ya mata saki uku zai halatta ta koma gare shi? Sai manzo Allah ya ce eh, zai halatta, amma sai wancan mijin ya ɗanɗani zumanta, ma'ana sai idan wancan mijin da ya aure ta ya sadu da ita. In har wancan mijin da ya aure ta ya kwanta kwanciyar aure da ita, to ya halatta ta koma da tsohon mijin. Wani ya rage mana abin nan wanda ya iya. Don haka sai ce ya halatta ta koma, amma idan har wato ainihin mijin ya kwanta ya yi kwanciyar aure da ita, wanda ya aure ta. To sai suka ce kaga a lafazin da Aisha ta kawo hadisin ta ce tallaqa imra'atahu thalasan. To kaga shi ma a cikin wannan hadisin babu hujjar cewa ya yi mata saki uku ne a dunkule, kawai ta ce ya sake ta saki uku. To saki uku kaga zai iya ɗaukar ihtimalin cewa ya sake ta ne ya maido ta, ya sake sakin ta, ya maido ta a karo na uku. Sai Aisha ta ce ya saki matarsa saki uku. Kaga nan bata ce fi lafzin wahidin ba, bata ce a cikin lafazi guda ba, ko kuma ya sake ta a cikin wato sakin da bai yi komai da ita ba. Aisha bata faɗi haka ba, da haka hadisin bai zama hujja a nan. Sannan suka yi hujja da hadisi na uku, shine hadisin Uwaymir al-Ajlani. Uwaymir al-Ajlani ya saki matarsa, shi ma ya zo ya tambayi manzon Allah, mutumin da ya samu matarsa da wani ya zai yi? In ya kashe shi ko kashe shi, ya kashe shi ko ma in ya so ku kashe shi, ko kuma ya zai yi? Haka sai annabi ya ce ya je ya kirawo matar tashi. Aka kirawo su, sai suka yi li'ani. Da suka yi li'ani, sai shi Uwaymir yake cewa, sai shi wato Uwaymir al-Ajlani yake cewa, sai shi yake cewa, na'am, sai Uwaymir yake cewa wato na yi mata ƙarya idan har na ci gaba da zama da ita. Ku ƙyale fankokin na haka nan ya isa. Sai Uwaymir yake cewa idan har na ci gaba da zama da ita to na zalunce ta, wato na yi mata ƙarya. Da haka sai ya ce na sake ta saki uku a gaban manzon Allah. Suka ce ko manzon Allah bai ce masa dammi ba, da haka kenan yana halatta a yi saki uku da wannan. To amma shi ma hujjar da wa'incan malamai suka bayar akan wannan, cewa idan mutum ya riga ya yi hul'i, ya yi li'ani da matarsa, li'ani ne suka yi, li'ani ne suka yi, da suka yi rantsuwa, ta yi rantsuwa, ya yi rantsuwa. To shine wato yake cewa to kenan in na ci gaba da zama da ita na yi mata ƙarya. Da haka sai ya ce ya sake ta saki uku. To wannan saki uku da ya mata sai zama suka yi hujja da shi akan cewa kenan in aka yi wa mace saki uku ya tabbata. Amma a nan ai ba saki ukun ba ne ya zama dalilin rabuwarsu, hul'in ne, abin nan li'anin ne ya zama dalilin rabuwarsu. A shari'a sanannen abu ne idan mutum ya yi wa matarsa li'ani, ya yi li'ani da matarsa, sun rabu har abada. In ma su biyu suka rage a duniya ba za su sake aure ba, ba sai ya ce ya sake ta ba. Suna yin li'anin shikenan auren ya mutu da kansa, ba sai ya ce ya sake ta ba. Ashe a nan rabuwarsu ba ta dalilin sakin ba ne ba. Shi wannan sakin da ya ko bai yi shi ba dama sun rabu. Daka a nan bai zama wato shi ma dalili kamar da malaman suka faɗa. Daka wannan shine kaɗan daga cikin dalilan wanda suka ce in an yi saki uku a lafazi guda to sakin ukun sun tabbata, ko kuma saki biyun ne su ma sun tabbata. Haka idan an yi a cikin sakin da ba a yi komai ba suka ce sun tabbata. Mutum ya saki matarsa kafin ya yi komai sai ya ƙara mata wani saki ko ya ƙara mata na uku, duka suka ce ya tabbata. Sai dai kar ku manta a satin da ya gabata mun ce su duk da sun ce ya tabbata in an ƙara na biyun, suka ce amma idda guda ɗaya za ta yi, ba za ta koma sabuwar idda ba, ba za ta koma sabuwar idda ba. In an yi na biyun to iddar ta dai za ta ci gaba da iddar ta da take cikin ta. In an yi na uku ma sauran ta jini ɗaya sai mata saki na uku, har yanzu dai in ta yi jini ɗayan nan ta ƙare idda. Wannan shine abin da suka faɗa. To masu ra'ayi na biyu wanda suka ce saki uku a lafazi guda ko kuma a cikin sakin da ba a yi komai ba mutum ya sake maimaita wani saki, ya maimaita saki na biyu ko na uku, suka ce haramun ne, amma kuma zai abku ne a matsayin saki guda ɗaya kawai, wanda kuma yana da damar ya yi komai da ita. To hujjar su sun yi hujja da Alkur'ani, sun yi hujja da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hujjar su a Qur'ani shine at-talaqu marratani, wannan ayar da muke karanta, saki marratani, karo biyu ne, ka saki ka yi kome sannan kuma ka sake yin saki. Idan ka yi saki ba tare da ka yi kome ba, wancan na biyun bai zama saki, tunda a lokacin daman sakakkiya ce. Shi kuma Allah ta yi marratani, kaman tasbihi ne aka ce ku yi tasbihi uku ko ku yi tasbihi uku uku, ba za ka ce tasbihi uku ba, dole ka ce subhanallah, sannan ka ce subhanallah, sannan ka ce subhanallah, shine salasa marrat. Amma ba za ka ce subhanallahi thalasa marratin ka ce ka yi tasbihi uku ba.
Sai ka maimaita su ɗaya bayan ɗaya. Sannan kuma suka ce sunna ta manzan Allah ya tabbata a sunna ta manzan Allah saki uku saki ɗaya ne tun a lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine hadisin Ibn Abbas wanda waɗancan suka yi hujja da shi cewa a lokacin manzan Allah saki uku saki ɗaya ne, haka lokacin Abubakar, haka shekaru 2 na khalifancin Sayyidina Umar. Kaga wannan ita ce babbar hujjar su, saki uku a lafazi guda saki ɗaya ne, sai a lokacin Sayyidina Umar ne ya mayar da su uku saboda ta'aziri kamar da muka ambata. To su kuma waɗancan da suke ganin ukun sun tabbata sai suka ce to ai wannan hadisin na Ibn Abbas an shafe shi, kamar yadda Baihaqi ya ambata. Baihaqi ya kawo shi a cikin Sunan Kubra, yace kuma an shafe hadisin, mansukh ne. To amma magana mafi inganci ba wannan hadisin bane aka shahe. Hadisin da aka share shine hadisin da yake magana akan sakin lokacin jahiliya. A lokacin jahiliya saki ba da iyaka, kana iya saki biyu, uku, huɗu ko 100, matuƙar bata kare idda ba kana da damar ka yi komai. To sai dalilai na shari'a suka shafe wannan hukuncin, sai aka takaita sakin da saki uku. To shine wanda aka shafe. To sai Baihaqi ya ce wannan hadisin ne, alhali kuma ba wannan hadisin bane aka share. Sannan na biyu kuma suka ce to wannan hadisin na Ibn Abbas za mu ɗora shi akan matar da aka sake ta, aka yi mata saki uku a lafazi guda kafin a sadu da ita. Tun ba a sadu da ita ba sai aka yi mata saki uku. To shine Sayyidina Umar ya tabbatar da shi, ya ce in an yi ukun ya tabbata. Amma in dai wadda an kwanta aure da ita ce, wato dama ita an san ukun ne, amma ita wannan ita ce wadda an ce saki ɗaya ne a ra'ayin wasu malamai da muka ambata. To sai Sayyidina Umar ya mayar da shi uku, duk da ɗayan ne amma sai ya mayar da shi uku wadda ba a kwanta da ita ba. To amma hujjar da martanin da aka mayar musu anan, aka ce to ai ita wadda aka sake ta kafin a sadu da ita ba ta da idda, ba ta da idda, balantana ai maganan kome, ba ta da idda. Sai suka ce to eh, ai abin da Sayyidina Umar ya hana, wato dokar da Sayyidina Umar ya yi shine ko da an ce za a sake sabon ɗaurin aure, to babu hali sai ta auri wani. Kun gane ko? Wadda take an mijinta ya aure ta kafin ya kwanta aure da ita sai ya sake ta, mun san ba ta da idda, amma yana da damar ya sake biyan wani sadaki a yi musu wani sabon ɗaurin aure. To idan saki uku ne ya yi mata, sai Sayyidina Umar ya tabbatar da su a matsayin uku, kuma ko da ya yi niyyar a sake yi musu sabon ɗaurin aure, sai na Umar ya ce a'a, sai ta auri wani miji. Suka ce wannan shine hukuncin da Sayyidina Umar ya yi, amma wannan ba haka bane. Sai na Umar ya yi hukunci ne akan matar da aka sake ta saki uku, wadda tana tare da mijinta, mijin ya zauna da ita, ya kwanta da ita, ya yi mata saki uku ko a lafazi guda ko daban-daban, ya mayar da su saki uku bayan da ɗaya ne. Wannan shine abin da aka sani. Sannan magana mafi inganci, wannan abin da Sayyidina Umar yayi, kamar yadda muka faɗa, ta'aziri ne. Yayi hakan ne saboda a hora masu yin hakan, saboda ya ga mutane suna ganganci da aure, kamar yadda ya irin wannan ta'azirin a wajen shan giya. Da wato dokar bulalar shan giya, in mutum ya sha giya aka kawo shi ya sha giya, bulala 40 ne. Sai Sayyidina Umar ya mayar da su bulala 80. An gane wannan? To haka shi ma ta ɓangaren abin da ya shafi saki, da ɗaya ne, amma sai ya yi ta'aziri, wato sai ya mayar da su mai saki uku, saboda a hora wanda suke yin irin wannan wasa da ganganci da sakin aure. Shi yasa har a yau malamai suke cewa idan an ga mutane suna ganganci da sakin aure, mutum zai bushi iska ya ce ya sake ta saki 100, ya sake ta saki kaza, an yi wa'azin, an yi wa'azin, an ce haramun ne, mutane sun ƙi dainawa, to ana iya hora su da irin wannan. Idan ya yi mata ukun, sai a zartar masa da su a matsayin ukun. Saboda me? Saboda a ja kunna mutane su daina yin irin wannan. Amma idan an ga mutane ba ganganci ba ne, kawai bacin rai ne, kuma gashi da iyali ga komai an zauna tare, kawai zuciya da bacin rai ya sa ya mata saki uku, ba tare da cewa an san cewa ya yi hakan ba ne bisa ga wani abu na ganganci ko wani abu irin wannan, to wannan a ɗauke shi a matsayin saki ɗaya, kamar yadda yake shine sunna a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganar kuma ita ce magana wacce take mafi inganci daga cikin maganganu, domin bai nuna ba ta abkuwa sai idan an yi saki bayan saki bayan saki, an maimaita shi, ya yi kome ya saki, ya yi kome ya saki, har na uku, to a lokacin mace take zama ba ina gare shi, bai nuna kubra. Da haka saki karo biyu da za a yi marrataini la yakunu illa idza kana bainahuma raj'atun aw aqdun. In aka yi saki mace saki na ɗaya, sannan kuma aka sake mata wani saki na biyu kafin a yi kome da ita, sai ya ce kuma ya ƙara mata wani saki, to wannan saki na biyu da ya ƙara ba zai tabbata ba sai idan ya ce ya maido ta.
Sannan in yi mata na biyun, sannan sakin ya tabbata. Ko kuma idan aka sake musu sabon ɗaurin aure, kaga ta dawo a matsayin matarsa, to idan ya mata saki na biyu, to a lokacin ne sakin zai tabbata. Amma ya wato ya saki sakin guda uku, ko kuma ya maimaita sakin bayan ya sake ta kafin ya yi kome, ya sake maimaita cewa ya sake ta, wannan na biyun ba a la'akari da shi. Haka idan ya dunkule saki uku, ya ce ya sake ta saki uku a cikin lafazi guda, shi ma wannan saki ukun ba a la'akari da shi, ana ɗaukansa ne a matsayin saki ɗaya, kamar da ya tabbata a lokacin manzon Allah. Suka ce saboda kamar rantsuwa ce. Duka malaman fiqhu sun yarda idan mutum ya ce na rantse da Allah, ya sake cewa na rantse da Allah sai na yi kaza, ya sake cewa na rantse da Allah sai na yi kaza, an gane? To duka malaman fiqhu sun ce kafara guda ɗaya ce zai yi. Wannan rantsuwa ukun da ya maimaita dukkaninsa kafara ɗaya ce zai yi, ba zai yi kafara guda uku ba. Duk da rantsuwa na rantse da Allah ba zan sake magana da wani ba, na rantse da Allah ba zan sake magana, na rantse da Allah, ya maimaita, duka malaman fiqh suka ce kafara ɗaya ce zai, kafara ɗaya ne. To kaga wannan shi ma irin wannan ne kenan. Haka ka ce in ka ce na rantse da Allah so uku ba zan sake yin kaza ba, shi ma dai kafara guda ɗaya ce zaka yi. Sai kaga wannan shi ma haka ne. Idan ka ce ka saki matarka saki uku, to saki ɗaya ne. Sai fa idan an ga mutum yana ganganci, yana wasa da aure, to ana iya zartan masa su a matsayin saki uku, alkali ya tabbatar da su saboda a hora shi. Ina ba ta fahimta. Shi yasa Ibn Rushd yake cewa wa ka'anna al-jamhura ghallabu hukm at-taghlid fi at-talaq saddan liz-zari'a. Yace ka ce dai jamhurin malamai sun rinjayar da wato hukunci mai tauri game da saki uku saboda saddu zari'a, saboda toshe hanyar ɓanna. Zari'a ba sai na yi dogon bayani ba, shine bayanin da Malam Sani hafizahullah yake magana a kai a cikin darasinsa na ranar Alhamis wanda ake yi akan alwadi fi usulul fiqh. Muna cikin gabar da take magana akan saddu zari'a. To suka ce an jamhuru sun zartar da saki ukun ne, sun rinjayar da wannan ɓangaren saboda saddu zari'a. An gane wannan? Amma abin da yake shine tabbatacce a shari'a, a sunna ta manzo Allah, saki uku a lafazi guda saki ɗaya ne. Sai dai sanannen abu ne, idan alkali ya riga ya zartar da hukunci, to fatawa ba ta warware hukuncin alkali. Musan wannan, fatawa ba ta warware hukuncin alkali. Idan alkali ya ce saki uku nan sun tabbata, to duk wanda zai baka fatawa, kowane malami ne, fatawarsa ba za ta tada hukuncin alkali ba. Dole za a yi aiki ne da hukuncin alkali. Ta saku saki uku, sai in ta sake yin wani aure. Amma idan tsakaninka da ita ne kafin a je wajen alkali, wato abin ya faru, ga 'ya'ya, ga wane ne, aka duba aka ga maslaha, to ana iya ko maido ta gidanta ta ci gaba da zama, wanda shine abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala ya ce at-talaqu marratani, saki karo biyu ne. Allah ya ce fa imsakun bi ma'rufin, dan haka sai a riƙe, sai ya riƙe da bi ma'rufin, ya riƙe ta wato bi ma'ruf, da abin da ya dace, ya riƙe ta kamar yadda aka sani a shari'a. Wannan lafazin imsak din mubtada ne, khabar ɗinsa mahzuf ne, zaka kaddara shi da fa alaikum imsakun bi ma'ruf. Dan haka ana umurtan ku da riko wanda ya dace da shari'a. Ai abinda ake nufi da fa imsakun bi ma'ruf, lafazin ma'ruf shine abinda muka saba faɗa, shine ma ta'arafa, ma ya ta'arafahu nasu ko ma ta'arafa alaihi nas, abinda mutane suka sani a shari'a, abinda shari'a ta tabbatar ko mutane suka san shi a shari'anci. Shi ne fa imsakun bi ma'ruf, ya riƙe ta kamar yadda aka sani a shari'a, kuma kamar yadda aka sani a urfi, a al'adar su, abinda suka saba na yau da kullum ta ɓangaren kyautatawa, to ya riƙe ta irin wannan ruƙa, al-ushratu tayyiba al-hasana, wato ya riƙe ta ruko mai kyau, ruko wanda ya dace da shari'a. Fa imsakun bi ma'ruf, ya ce aw tasrihun bi ihsan. Kalmar imsak mun san shine riƙe abu da ƙarfi, shine riƙe abu da ƙarfi, diddul itlaq ne, wato shine kishiyar itlaq, sakin abu. Shi kuma imsak shine riƙe abu. Ke an are wannan kalmar ana nufin ya riƙe auren yanda ya dace da shari'a, ya maido ta a matsayin matarsa kenan, ya ci gaba da zama da ita kamar yadda ya dace da shari'a. Aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ya sake ta saki tare da kyautatawa, ma'ana ya sake ta tare da kyautatawa. Imam al-Qurtubi ya ce wa tasrihu shine irsalu shay'i, haka ce tasrih shine sakin abu. Yace wa minhu tasrihu sha'ri, daga nan ne aka samo tasrihu sha'r, shine mutum ya saki gashinsa, wato ya bi jikinsa ko ya bi gadon bayansa.
Ko kuma ya caje shi, wato ainihin gashinsa. Ya ce liyakhlus al-ba'du min al-ba'd, domin sashen sai ya rabu da sashi. Idan gashin ya sassarke ya cuccure, to sai a shace shi, a sa matashi, wato a shace gashin, sai ana kiransa da suna tasrihu sha'r. Ko kuma wa sarraha al-mashiyata, a ce sarraha al-mashiya ai arsalaha, ya saki dabbobinsa sun tafi makiyaya. To shine ma'anan tasrih, shine sakin abu, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma saki tare da kyautatawa. Yayi daidai da faɗin Allah ta'ala fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf, ku riƙe su da abin da ya dace da shari'a, ko kuma ku saki da su kamar ku sake su kamar yadda ya dace, ma'ana ku rabu da su kamar yadda ya dace da shari'a. Abin da ake nufi da ihsan a nan da aka ce aw tasrihun bi ihsan, shine ay yatamatta'uha bi shay'in yujbiru kasraha, wato ya jiyar da ita daɗi, ya yi mata kyauta ta tamattu'i, ya dunkule wasu kuɗi da kayan sawa da kayan abinci, ya yi mata irin wannan kyautar da irin abin da zai ɗora abin da ya mata na karewar zuciya, halin da ya jefa ta na damuwa da sauran abubuwa irin wannan, to sai ya zama ya rage mata raɗaɗin wannan ta hanyar wannan ihsanin da zai mata, ya daɗaɗa mata zuciya. Shi da abin da ake nufi da wannan. To a nan sai mu fahimci cewa ashe abin da yake wajibi akan miji idan ya saki matarsa ɗayan al'amura ne guda biyu. Al'amari na farko shi da imsakun bi ma'ruf, ya riƙe ta kamar yadda ya dace da shari'a. Abu na biyu au tasrihun bi ihsan, ko kuma ya sake ta tare da kyautatawa. Duk wani abin da zai yi na uku wanda ba wannan ba, to zai zama laifi ne, kamar ya maido ta gidansa tare da cutarwa, tare da yi mata gori, in ba dan 'ya'yanki ba da kaza kaza, tare da tauye mata haƙƙinta, to in yayi hakan ya aikata laifi. Ko kuma ya sake ta saki tare da kausasawa, tare da zagi, tare da duka, tare da wulaƙanci, tare da ƙwace kayan da ya mata, to kaga wannan shi ma bai dace ba, bai bi ihsan ba. A lokacin jahiliya haka suke, idan mutum ya saki mace sai ya ƙwace duka kayan da ya mata. To wannan kuma sai ya shigo hatta cikin mu a yanzu. Akwai wanda zai yi wa matarsa wasu kayan ɗaki wanda ba a kawo ta da su ba daga gidansu, ko ya ɗinka mata wasu kwamfule sababbi, ko wasu sarƙoƙi kayan ado da ya saya mata. To idan ya sake ta duka sai ya ƙwace wannan kayan da ya mata. To in yayi hakan ya aikata laifi, wannan ba daidai ba ne. Da Allah ya ce au tasrihun bi ihsan, abin da kai mata ma so ake ka ƙara mata wata kyauta ta tamattu'i, ka ƙara mata ihsani akan abin da kai mata, ba wai ka ƙwace abin da ka bata ba. Wanda shi da abin da Allah ya yi umarni. Sannan a nan za mu fahimci hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin shari'arsa a lokacin da ya ce fa imsakun bi ma'ruf, wajen riƙewa sai aka yi amfani da kalmar ma'ruf, domin idan ya dawo da ita to kamar ya wato ya gyara halin da ya jefa ta a ciki ne, kamar halin da ya jefa ta a cikin na damuwa da sauransu, to kamar ya gyara wannan matsalar ne. Sannan kuma aka ce bi ma'ruf, kamar yadda ya dace da shari'a, domin kada ka zo da wasu abubuwa da ƙari akan abin da aka ɗora maka na shari'a kuma nan gaba ka kasa, ka maido ta, sannan ka ci gaba da yi mata wasu abubuwa na kyautata wadda watakila ba za ka iya ci gaba da yi mata shi ba, ranar da kace ka daina kuma sai a samu matsala. Shi yasa saka ce bi ma'ruf, ka tsaya iya dokar shari'a. In ka tashi ihsanin wannan wani abu ne daban, ba a tilasta ka ba, amma abin da ake buƙata dai ma'ruf, ka kiyaye mata haƙoƙinta na shari'a. Amma wajen saki sai aka ce au tasrihun bi ihsan, aka yi amfani da kalmar ihsani, domin shi a yanzu za su rabu ne gaba ɗaya, zai rabu da ita ne, zaka tana buƙatar ya ƙara kyautata mu'amala tsakaninsa da ita, ya ƙara kyautata mu'amalar fiye da da yanda yake yi. Sannan kuma ihsanin da zai mata, tunda ba abu ba ne mai ɗorewa yau da kullum, kaga ba zai zama wani damuwa a kansa ba. Amma in ya maido ta aka ce kuma dole sai an wajabta masa ihsani bayan ma'ruf da aka sani, kuma sai an wajabta masa ihsani, to wata rana zai kasa yin wannan ihsani. Shi yasa ba a wajabta ihsani ba, sai aka wajabta abin da yake shine ma'ruf, wanda shine haƙƙinta da yake kanka. Amma wajen saki sai aka ce to ka kyautata, ka yi ihsani, saboda abu ne da zai faru a sau ɗaya ko sau biyu wanda ba zai maimaitu da yawa ba, da haka mutum ba zai ce ya kasa ba. Shi yasa sai aka yi amfani da kalmar ihsani a wajen saki, amma wajen maido ta sai aka yi amfani da kalmar ma'ruf. Allah ta'ala ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Sai ya ce wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, ko baya halatta gare ku ku karɓi wani abu daga cikin abin da kuka ba su. Lafazin ataytumuhunna a nan ya zo da ta'un, amma asalinsa da ta'un ne, da da musu hannu ne.
Da ta'un ne asalin kalmar, kuma kalmar a'ata tana yi ma maf'ulun bihi guda biyu nasaba, wanda asalin su ba mubtada da khabar ba ne, kamar da muka yi karatu a cikin karatunmu na Nahwul Wadih. Sannan shi kalmar ataytumuhunna muka ce tana yi wa maf'ul bihi guda biyu nasaba. To maf'ul bihi na farko shine ha'un ɗin nan da aka ce ataytumuhunna, wannan damiri shine maf'ul bihi awwal. Maf'ul bihi sani mahzuf ne, zaka kaddara shi da mimma ataytumuhunna ko mimma ataytumuhunna iyyahu, sai ka kaddara shi da lafazin iyyahu, an share shi kenan. Wala yahillu lakum, baya halatta gare ku, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna iyyahu, ku karɓi abin da kuka ba su shi. To wannan damiri na iyyahu shine a'id din da zai koma zuwa ga ismul mausul na mimma ɗin nan. Shi kuma lafazin shay'an ɗin nan da ya zo ba shine maf'ul bihi sani na a'ata ba, shi wannan maf'ul bihi ne na wato ta'khuzu, wannan fi'ili na ta'khuzu. Ai wala yahillu lakum an ta'khuzu shay'an mimma ataytumuhunna iyyahu, baya halatta gare ku ku karɓi komai ko da menene cikin abin da kuka ba su. Kuma sai ya zo na kira shay'an din sai ta zo na kira fi siyaqin nafi tafidul umum, na kira fi siyaqin nafi tafidul umum, da aka ya ummu kullu ma ataytumuhum, ya ƙunshi duk abin da kuka ba su, ko ma menene, ya ƙunshi sadaki, ya ƙunshi kyauta, ya ƙunshi tufafin da kuka yi musu, kayan ɗakin da kuka yi musu, duk baya halatta ku ƙwace abin da kuka ba su, ko ma menene. Shi yasa aka ce shay'an, aka kawo shi na kira a wato fi siyaqin nafi, wanda ta ummu ta ƙunshi duk abin da kuka ba su na sadaki da sauransu, to baya halatta ku karɓa a wajensu. A nan za mu fahimci haramcin karɓar wani abu a hannun mace idan aka sake ta, haramun ne ka karɓi komai a hannunta. Allah ta'ala ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khuzunahu buhtanan wa ithman mubina. Allah ya ce idan mutum yayi nufin sakin wata mata ya auro wata, wa ataytum ihdahunna qintaran, kun ba wa ɗayan su dukiya mai yawa na sadaki da sauran abubuwa da kuka yi musu na ihsani. Allah ya ce fala ta'khudhu minhu shay'a, kada ku karɓi komai daga abin da kuka ba su. Yace ata'khuzunahu buhtanan, za ku riƙe shi a matsayin kiran ƙarya, wa isman mubina, da kuma zunubi wanda yake bayyananne. Haka haramun ne mutum ya amshi komai a hannun matarsa, Allahumma saifa wadda ya sake ta kafin ya sadu da ita. Idan ka saki mace kafin ka sadu da ita, to a nan za ka karɓi rabin sadakin da ka bata, ya halatta. Ya halatta ta dawo maka da rabin sadakin da ka bata. Da Allah ya ce wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad farradtum lahunna farida fa nisfu ma farradtum. Allah ta'ala ya ce idan kuka sake su kafin ku kwanta aure da su, kafin ku shafe su, alhali kun riga kun yanka musu sadaki, to ku karɓi rabin abin da kuka ba su na sadaki. Fa nisfu ma farradtum, ku karɓi rabin abin da kuka, to nan kana iya karɓan rabi, amma in ba haka ba haramun ne. Allah ya ce wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, sai ce illa an yakhafa, illa an yakhafa, sai fa idan sun ji tsoro, su biyu sun ji tsoro, Allah yuqima hududallah. Lafazin yakhafa, kalmar tsoro, kamar yadda Ar-Raghib al-Asfahani ya faɗa, ya ce al-khawfu, abin da ake nufi da al-khawfu shine tawaqqu'u makruhin an imaratin maznunatin aw ma'luma. Mutum yayi tunanin wani abu abin ƙi da zai same shi ta hanyar wata alama sananniya ko kuma alamar da ya zata. To sai ya ji tsoron wani abu da zai same shi ta hanyar wata alama, ko wanda ya zata ko kuma alama wadda take sananniya. Wannan shi ake kira al-khawf, wanda wato arraja shine muqabilinsa. Arraja wato wattam'u, arraja'u wattam'u shi da tawaqqu'u mahbubin an imaratin maznunatin aw ma'luma. Mutum yayi tunanin samun wani abu da yake so ta hanyar wata alama da ya zata ko kuma wata alama da ya sani. Wannan shi ake kira arraja'u ko kuma at-tama. To al-khawfu mun san cewa diddul amnu ne. Al-khawfu diddul amn shine kishiyar al-amnu, wato aminci. Ya ce aminci shine natsuwa da kwanciyar hankali, al-khawfu kuma shine tsoro da tashin hankali. To sai Allah ta'ala ce illa an ya khafa, sai dai idan sun ji tsoron Allah yuqima hududallah, sai in sun ji tsoron ba za su iya tsayar da dokokin Allah ba, ai shara'i Allah, ba za su iya tsayar da shari'o'in Allah ba na abin da Allah ya lazumta ma kowannen su akan dan uwansa. Sai ji tsoron shi ba zai iya tabbatar da wa'innan shari'ar ba, wa'innan haƙoƙin da Allah ya ɗora masa ko ya ɗora mata ba za su iya saukewa ba.
To sai in sun ji wannan tsoron. Idan mata ta ji tsoron cewa ba za ta iya tsayar da haƙƙin mijinta ba, ko shi mijin ya ji tsoron ba zai iya tsayar da haƙƙin matarsa ba, Allah ya ce to fala junaha alaihi ma fi maftadat bihi, babu laifi a kansu a cikin abin da ta fanshi kanta da shi. Wannan idan mun ɗauki kira'ar ya khafa ta zo bil bina'i lil fa'il, ta zo wato mabni lil ma'lum. Amma idan mun ɗauki kira'ar illa an yukhafa bil bina'i lil maf'ul, ya zo da mabni lil majhul, to sai zama al khaifu shine ghairu zawjaini. Illa an yukhafa, sai dai idan an ji tsoro, sai zama kenan ba mijin da matar ake nufi ba. Ma'ana sai idan an ji tsoro, wato mutane sun ji tsoro, ko kuma hukumomi ko kuma wakilan matar sun ji tsoron ba za su iya tsaye da dokokin Allah ba. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa dole ne idan za a yi hul'i sai an shigar da alkali ciki, saboda Allah ya ce, saboda wannan kira'a ta illa an, wato illa an yukhafa, an ji tsoro kenan sai alkali ya shigo ciki. Sai dai magana mafi inganci, ana iya yin hul'i ba tare da alkali ya shigo ba, shine magana mafi inganci, shine ra'ayin jumhur. Zaka ana iya yin hul'i tsakanin miji da matar, abinda ake buƙata kawai su kafa shaidu, a samu shaidu guda biyu adalai su tabbatar da cewa wance ta yi hul'i da wani. In an samu wannan ya hul'in ya tabbata, ba sai an shigar da alkali ba. Allah ya ce illa an yukhafa, sai dai idan sun ji tsoro, hukuma ta ji tsoro, ko wakilan wato mijin ko matar sun ji tsoro, ko kuma dukkan wanda ya san halin da suke ciki ya ji tsoro, irin wanda zai iya shiga cikin lamarin ya kawo gyara, to a nan zai iya bijiro musu da hul'i. To ke kina iya ki yi hul'i saboda ku fita daga cikin wannan matsala. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa in khiftum alla yuqima hududallah, idan kun ji tsoron ba za su tsayar da dokokin Allah ba, fala junaha alaihima. Wannan yana ƙarfafa kira'ar illa an yukhafa wadda ta zo mabniyun lil majhul, saboda an ce fa in khiftum, kenan tsoron ba na matar da mijin ba ne ba. Wato idan mutane ko alkali ko dangin mijin da sauransu sun ji tsoro, ko haɗe da su gaba ɗaya sun ji tsoron ba za su tsayar da dokokin Allah ba, sai zama wannan khitab ɗin da aka ce fa in khiftum, duk da zahirinsa ya ƙunshi dukkanin al'umma, amma dai a zahirin abin da yake nunawa, abin da ake nufi da shi, wanda suke da alaka da ma'auratan, wanda suke da alaka da ma'auratan, ko su ma'auratan da kansu suka gano cewa wannan auren idan muka ci gaba da shi ba za mu iya tsaye da dokokin Allah a ciki ba, akwai matsaloli, to wannan babu laifi wato ainihin su yi hul'i, babu laifi su yi hul'i. Shi yasa Allah ya ce wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa ko yukhafa alla yuqima hududallah. Sai ce fa in khiftum alla yuqima hududallah, idan kun ji tsoron ba za su iya tsayar da shari'o'in Allah ba, to fala junaha alaihi ma fi maftadat bih, to babu laifi akan su su biyun. Lafazin junah shine al-ithm, daga janaha ne, bi ma'ana mala anil qasdi, abin da ya karkace daga abin da ake nufi. An kira zunubi da suna wato an kira shi al-ithm da suna jinah, suka ce lil maili fihi min al-haqqi ila al-batil, saboda ana karkata daga gaskiya zuwa ga ƙarya ta hanyar aikata zunubi. Wanda ya aikata zunubi kamar ya karkace ne daga gaskiya zuwa ga aikata ƙarya. Suna cewa janahatis safinatu, jirgin ruwa ya karkace, ay malat ila ahadi jambaiha, idan ta karkace ɗaya daga cikin sashen ta guda biyu sai a ce janahatis safina. Da haka kalmar junah a nan ana nufin karkacewa daga gaskiya zuwa ga aikata wani abu na zunubi. Fala junaha alaihima, sai ce fi maftadat bihi, babu laifi a kansu a cikin abin da ta fanshi kanta da shi. Al-iftida a nan shine takhlisun nafsi bi malin yubzalu li takhlisiha wa daf'il adha anha, shine wata dukiya da za ta bayar domin ta fanshi kanta, ta tunkuɗe ma kanta wani abu na cuta da take ciki. Asalinsa daga alfidiya ne. Alfidiya, kalmar daga nan ne aka samu kalmar alfida. Ma'anansa hifzul insani nafsihi an shidda, mutum ya kare kansa daga fadawa cikin wani abu na tsanani, bima yabzuluhu min ajli zalika, da abin da zai bayar saboda wannan wani abu da zai bayar ya fanshi kansa, bawa ya bayar da wani abu ya fanshi kansa ya zamo ɗa ko wani abu irin wannan, to shi ake cewa alfida, shine fansa. To babu laifi a kanta ta fanshi kanta. Ay la isma ala zawjaini fima bazalathu fida'an li nafsiha anil maqami ma'ahu, ba laifi a kanta cikin abin da za ta bayar domin ta fanshi kanta, domin ta daina zama wato don ta fanshi kanta, wato ta rabu da shi, ta daina zama tare da shi. Wani zai iya ce maka to me yasa aka kawo maganar nafiyul jina, aka ce an kore musu laifi, Babu laifi a kansu su biyun. Me yasa aka ce fala junaha alaihima? To amsar a nan shine saboda neman fansa ba tare da wani dalili ba, ko mace ta nemi saki daga mijinta ba tare da sababi ba, haramun ne. Haramun ne mace ta nemi hul'i da mijinta ba tare da wani dalili ba. Haramun ne mace ta nemi saki daga wajen mijinta ba tare da wani dalili ba. Haka kuma haramun ne mijin ya karɓi wani abu daga hannun matarsa a matsayin hul'i ba tare da wani dalili ba. To idan an samu dalili sai aka ce ya halatta, shi yasa aka ce fala junaha alaihima. Kenan wancan abin da ake jin tsoro na baya da aka ce kar miji ya amshi karɓi wani abu a hannunta, ita ma kuma haramun ne ta nemi saki ko hul'i babu dalili. To aka ce an ɗauke wannan laifin, shine ma'anar fala junaha alaihima. A nan sai mu fahimci halaccin mace ta fanshi kanta daga mijinta ta hanyar bashi wani abu na dukiya ko dukiya ko wani abu da ya kama da haka. Da Allah ya ce fala junaha alaihima fi maftadat bihi. Sannan za mu fahimci cewa wannan hul'in yakan kasance ne idan an ji tsoron ba za su tsayar da dokokin Allah ba. Yakan halatta a lokacin da aka ji tsoron ba za su tsayar da dokokin Allah ba, to a lokacin ne hul'i yake halatta. Amma idan ana zaune lafiya, to baya halatta a nemi hul'i. Shi namiji ya ce je ki kamun dukiyata, ko ita ta ce a ga dukiyarka ka sake ni. In ana zaune lafiya baya halatta. Ya tabbata a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi, hadisin Sauban wanda Abu Dawud da Tirmidhi sun ruwaito shi. Manzon Allah yana cewa ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha at-talaqa min ghairi ma ba'sin fa haramun alaiha ra'ihatul janna. Dukkan matar da ta tambayi mijinta saki ba tare da wani laifi ba, to haramun ne gare ta ta shaƙi ƙanshin aljanna. A wani hadisi kuma yana cewa ƙanshin aljanna ana shaƙarsa daga nisan tafiya 40, shekara 40, ko nisan tafiyar shekara 500, kamar yadda wasu daga cikin dalilai suka nuna. To da haka kaga wannan hadisin shi ya nuna ashe haramun ne mace ta nemi saki ko hul'i ba tare da wani sababi ko wani dalili ba. A nan kuma wato za mu fahimci ashe in akwai sababi, in akwai dalili, to za ta iya neman mai, za ta iya neman hul'i. Daga cikin sababban kuma ya zamo tana ƙin mijin, ba ta ƙaunarsa, rashin ƙaunar da har zai kai ba za ta iya ba shi haƙƙinsa ba, za ta iya tozarta masa haƙƙinsa, za ta kasa yi masa ɗa'a da biyayya saboda tana ƙinsa saboda wasu dalilai. To a wannan halin kenan ya halatta gare ta ta yi hul'i domin gudun kar ta faɗa cikin wani abu na sabon Allah. Haka kuma idan har mijin yana aikata wasu abubuwa na fasikanci, idan mijin yana aikata wasu abubuwa na fasikanci, to wannan wasu malamai irin malaman Hanabila suka ce mustahabbi ne ta nemi hul'i da shi, ya halatta. In yana aikata zinace zinace, ko kuma yana mashayin giya ne, ya je shawo giya ya zo ya tarafkata, to nan mustahabbi ne, ya halatta gare ta idan ba za ta iya haƙuri ba, ta yi addu'a tana ƙoƙarin shirya shi, to ya halatta ta nemi hul'i da shi. Amma idan sallah ce baya yi, to nan suka ce wajibi ne ta nemi ta yi hul'i da shi. Idan baya sallah, to wajibi ne ta nemi ta yi hul'i da shi, ko idan ba zai sake ta ba, to wajibi ne ta biya shi dan ya sake ta, dan zama da wanda baya sallah baya da wata fa'ida. Haka kuma idan yana da wata gurɓatacciyar aƙida wadda da bata san shi da ita ba, ko kafin ta aure shi, tana auro shi sai ta same shi yana da gurɓatacciyar aƙida, ya ce za ki yi aiki da Ƙur'ani zalla, tana haila ya ce dole sai ta yi sallah da sauran abubuwa irin wannan, ko ta je yana zagin sahabban manzon Allah, yana zagin Abubakar da Umar, ita tana cewa radiyallahu anhum, shi kuma yana cewa la'anahumullah, yana tsinewa Abubakar da Umar da na Hafsa da Aisha da sauransu. To kaga ya ɗauko gurɓatacciyar aƙida kenan. To a nan wajibi ne ta nemi saki. Ko kuma yana aikata wasu ayyuka na ridda, yana bokanci ko yana tsafi, ko cikin dare ta ga ya tashi yana ya tumɓe tumbur, yana yin wasu abubuwa na mai na tsafe-tsafe na shirka, to a nan ma wajibi ne ta nemi ya sake ta. In ba zai sake ta ba, ta yi hul'i da shi. An gane ko? Musamman idan ba ta da hujjar da za ta tabbatar da riddansa a gaban alkali. A bayan tana da hujjar da za ta tabbatar da riddansa a gaban alkali, sai ta je ta tabbatar da riddansa, shikenan sai a raba su ba tare da wani ta bashi wani abu. Amma in ba ta da hujja, to a nan sai ta nemi ya sake ta, in ba zai sake ta ba sai ta yi hul'i da shi. To shi ma mijin muka ce haramun ne ya karɓi wani abu a hannunta. Muka ce sai fa idan wancan dalilin da muka ambata ya abku, idan bai sadu da ita ba, idan ba a kai ta gidansa ba, dalili na farko kenan. Dalili na biyu, sai idan ta aikata alfasha. Idan matar ta aikata alfasha, ya ganta ko ya kama ta da dalilai tabbatattu cewa ta aikata alfasha kamar zina, yana ganin idan ya sake ta ya yi hasara, Ya hasara maƙudan kuɗi da ya kashe a wajenta. Idan kuma ya ci gaba da zama da ita, ba zai iya zama da ita ba tunda tana ha'intarsa. To a nan ya halatta ya ƙi bata wasu abubuwa na haƙƙinta, irin abin da zai tilasta ta ta nemi hul'i. Ya ƙi bata wasu abubuwa na haƙƙinta, ya tauye mata wasu haƙoƙinta, saboda da kanta in ta ji uwar bari ta nemi ya yi hul'i don ta biya shi dukiyarsa, shi kuma ya kuɓuta daga gare ta, ya je ya wani aure. Wannan ya tabbata a Qur'ani. Allah ta'ala yana cewa wala ta'diluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Allah ta'ala ya ce kada ku tilasta su, ku ta gallaza musu domin ku tafi da wani sashi na abin da kuka ba su don su ba ku dukiyarku. Allah ya ce illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai fa in sun zo da alfasha bayyananna, ba zargi ba, ba ka duba salulanta ba ka ga wata magana ko wani abu irin wani, ba zargi ba, alfasha bayyananna, ka kama ta balo balo, to a nan kana da damar ka yi mata wannan domin wato ainihin ta baka dukiyarka. To wannan shi kaɗai yake halatta mutum ya nemi hul'i tsakaninsa da matarsa. Amma in ba haka ba to laifi ne. Amma in an samu wa'annan dokokin to fala junaha alaihima fi maftadat bihi. Anan za mu fahimci muhimmancin aure da kuma bayanin cewa shi lamarin aure yakan koma zuwa ga dangi gaba ɗaya. Idan aure ya rikice ana mai da shi zuwa ga gaba ɗayan dangi. Da Allah ce fa in khiftum alla yuqima hududallah, idan kun ji tsoro. Kaga ashe dangi gaba ɗaya suna shiga cikin lamarin aure domin a kawo gyara. Wannan yana nuna muhimmancin aure. Sannan a nan za mu fahimci wata ka'ida ta lil wasa'ili ahkamul maqasid. Wasa'il suna da hukuncin maqasid, wato hanyar da za ta kai ka zuwa ga wani abu to za ta karɓi hukuncin wannan abu. Abin da zai kai ka zuwa ga shirka to shi ma laifinsa ɗaya da wannan shirka. Abin da zai kai ka zuwa ga wajibi to shi ma ya zama wajibi. Ma la yutimmu wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Wanda shi ake cewa alwasa'il laha ahkamul maqasid. Nan za mu kalato wannan daga halatta wa mutum da aka yi ya karɓi kuɗi a hannun matarsa domin me? Domin ya sake ta, domin ta fanshi kanta. Wannan idan an ji tsoron mafsada, idan sun ci gaba da zaman aure tsakaninsu, akwai wani abu na ɓanna da mafsada da zai iya faruwa idan sun ci gaba da zaman aure tsakaninsu. To wannan mafsada ɗin da ake jin tsoro ita ta halatta ya karɓi kuɗi. Kenan sai zama maksudin shine akhzul, wato an halatta masa ya karɓi, an halatta masa ya karɓi, wato an halatta masa ya karɓi dukiya a hannunta saboda maslaha. Me maslahar? Saboda in sun ci gaba da zaman aure abubuwa na ɓanna za su iya faruwa. In sun ci gaba da zaman aure wani abu na ɓanna za su iya faruwa. To sai aka hana su ci gaba da zaman auren, ta fanshi kanta. Me yasa aka halatta mata wannan? Aka halatta ya karɓi kuɗin bayan cewa an karɓi kuɗin haramun ne. Ko ya kuli ƙwaƙwalwa ta ɗan ta saki wato program. Wato idan an halatta masa, wato an halatta masa ya karɓi kuɗin bayan cewa da haramun ne, me yasa? Saboda wata ɓanna da aka ga za ta auku, saboda maslahar da aka hango a cikin yin haka. To wannan maslaha da aka hango sai karɓan kuɗin ya karɓi hukuncin maslahar, sai zama karɓar kuɗin halal ne domin sulhu da maslaha a tsakanin al'umma menene shi ma halal ne. An fahimci wannan? To nan suka fahimci ka'idar al-ahka, wato al-wasailu laha ahkamul maqasid. Sannan kuma bayan wannan akwai i'tibarul mafasidi wa sulukul ahwani li daf'il ashad. Shi ma wannan wata ka'ida ce. Ya halatta wato ta hanyar lura da wata ɓanna a kutsa wata hanya wadda take mafi sauƙi domin a tunkuɗe wacce ta fi ta tsanani. Domin karɓar dukiya a hannun mata, a hannun mace haramun ne, kamar yadda muka ji Ƙur'ani ya bayyana. Amma idan an fahimci karɓar kuɗin zai tunkuɗe wata ɓanna wadda ta fi karɓar kuɗin, to ya halatta a karɓi kuɗin, domin karɓar kuɗin zai sa a tunkuɗe wata ɓanna wadda shine ci gaba da zamansu. Ci gaba da zamansu zai haifar da wasu ɓannoni, shine ba za a tsayar da dokokin Allah ba, za a tozarta dokokin Allah, za a aikata wasu abubuwa na mafsada masu yawa da za su iya faruwa. To sai aka halatta ya karɓi kuɗin saboda a tunkuɗe waccan mafsada wadda take mafi tsanani. To kenan ashe ana lura da mafasid a kuma kutsa abin da yake al'ahwan li daf'il ashad. Wannan ka'ida ce wanda tana da asali a cikin shari'ar musulunci, ka'ida ce mai asali wadda Allah ta'ala yana cewa wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kada ku zagi waɗanda wato kada ku zagi waɗanda suke kiran wani Allah, suke bauta ma wani Allah.
Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, wanda suke kiran wani Allah, suke bautar wani Allah, kada ku zage su. Me yasa? Fa yasubbullaha adwan bighairi ilm, za su zagi Allah saboda adawa ba tare da ilimi ba. To zagin allolin mushrikai wajibi ne, wajibi ne a zagi allolin su, a aibata su, a nuna kasawar su. Amma idan an ji tsoron in an yi hakan zai janyo wa Allah zagi, to ya zamo zagin nasu laifi ne, zagin allolin shi kuma ya zama laifi. Me yasa? Saboda yin hakan zai janyo a zagi Allah. To kaga wannan ka'idar ita ma tana da asali kenan a shari'a. Kenan ya halatta wato lura da mafsada, abin da yake halal a wato a haramta shi saboda yin sa zai kawo wata mafsada, ko kuma abin da yake halal ne a haramta a halatta, abin da yake haram ne a halatta shi saboda halatta shi din zai tunkuɗe wata ɓannar da ta fi shi tsanani. Wannan kuma ka'ida ce wato sananniya a wajen malaman usul. A nan kuma za mu fahimci halaccin yin hul'i da fiye da abin da ka ba wa matar na sadaki. Ayar, zahirin ayar ya nuna haka. Mutum ya yi hul'i ya karɓi a hannun matarsa fiye da abin da ya bata na sadaki. Ya kashe mata miliyan 1 a auren, idan ta ce tana neman hul'i ya ce to ta bashi miliyan 2. Malamai sun fahimto halaccin haka ƙarƙashin wannan ayar, ƙarƙashin wannan jumlar da Allah ya ce fi maftadat bihi, wato sun nuna fi maftadat bihi abin da ta fanshi kanta da shi. Ka ganin sai zama fa huwa yashmilu maftadat bihi min kasirin aw qalil, ya ƙunshi duk abin da ta fanshi kansa da shi, komai yawansa komai kaɗan ɗincinsa, in dai har sun yarda ya karɓi ƙasa ga abin da ya bata ko sama da abin da ya bata, malamai suka ce ya halatta. Sai dai wasu malamai suka ce a'a, wannan umumin zai koma ne zuwa ga faɗin Allah ta'ala wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Can an ce baya halatta gare ku karɓi wani abu daga cikin abin da kuka ba su. Cewa abin da kuka ba su sai zama ma'anar a nan fi maftadat bihi ay mimma ataytumuhunna, fi maftadat bihi mimma ataytumuhun, babu laifi akan ku cikin abin da ta fanshi kanta da shi cikin abin da kuka ba su ɗin nan, ko ta baku daidai da abin da kuka bata ko kuma mai ko kuma ƙasa ga abin da kuka bata. To akan wannan fahimtar sai ya zama kenan haramun ne mutum ya karɓi sama da abin da ya bawa mace, wato idan ya yi hulɗi da ita to haramun ne ya karɓi sama da abin da ya bata. To akan ra'ayin farko cewa ya halatta ka karɓi sama ga abin da ka bata, akan wannan ra'ayin Abu Hanifa yake, akan wannan ra'ayin Imamu Malik da Imamu Shafi'i da wato almajiransu da Abu Thawr. Sannan kuma an ruwaito wannan daga Usman bin Affan, an ruwaito wannan daga Ibn Umar, an kuma ruwaito shi daga Qabisa da kuma Ibrahimun Nakhai, duka suna da wannan fahimtar. Imamu Malik yana cewa laysa min makarimil akhlaq wa lam ara ahadan min ahli ilmi yakrahuhu. Imamu Malik yana cewa baya daga cikin kyawawan ɗabi'u ka karɓi sama ga abin da ka bawa mace wajen hul'i, baya daga cikin kyawawan ɗabi'u. Yace amma ban taɓa ganin wanda ya kyamaci haka ba, in ji Imamu Malik, ban taɓa ganin wanda ya kyamaci haka ba, ya karhanta ko ya haramta. Da haka shi a ran Imamu Malik kana iya karɓan sama idan kun yi yarjejeniya. Kuma sun yi ta hujja da wasu dalilai akan wannan, wanda dalilan wasu daga cikin malamai sun raunana su. Amma akwai ra'ayin malamai irin su Tawus, akwai Ata ibn Abi Rabah, akwai Imam al-Auza'i, Imam Ahmad bin Hanbal, Ishaq ibn Rahawayh, su suna ganin baya halatta wajen hul'i ka karɓi sama ga abin da ka bawa matarka. Haramun ne ka karɓi fiye da abin da ka bata, sai dai ka karɓi daidai da abin da ka bata ko ƙasa ga abin da ka bata. Suka ce sai fa da yardanta, sai fa idan da yardanta ne, idan ita ta ce ta yarda ta ƙara maka, in ma kana so zan ƙara maka, ni dai in dai zaka fanshe ni, zaka sake ni, zaka rabu da ni, to zan ƙara maka fiye da abin da ka bani. To a nan ya halatta ya karɓa, tunda ita ce ta ga dama ta ce za ta ƙara masa, to nan ya halatta. Amma a tilasta ta a ce sai ta bashi sama da abin da ya bata na sadaki, to wannan suka ce baya halatta. Da kuma wannan kauli shi ne yafi ƙarfi. Amma idan ita ce ta ce ta yarda ta ƙara masa, to ya halatta ta ƙara masa. Haka kuma idan ya kasance ta munana masa ne, wannan shine fahimta ta biyu. Idan ta munana masa, ta ga wani miji wanda take so, take son ta rabu da shi don ta auri wancan, ko kuma tsohon mijinta take son ta koma wajensa, da haka take ta yin wasu abubuwa, ita so take dole sai ya sake ta koda ta hanyar kul'i ne, to a nan suka ce ya halatta ya ƙara mata sama da abin da ya bata. Kun gane wannan? Saboda laifin daga wajenta ne, ta nemi ya sake ta kuma bisa ga ba tare da wani laifi, ya hul'i da ita ba tare da wani laifi ba, ko kuma saboda tana son ta koma wajen wani tsohon miji, da haka ta kyamace shi, ya zama ita ce dai ta aikata laifi. To a nan idan ya ƙara mata suka ce babu laifi.
Idan ya ƙara mata babu laifi, zai iya karɓa. Amma idan ta ƙara mishi akan abin da ya bata, to ya halatta ya karɓa. To amma idan ba haka ba ne, a ita ce ta fahimci wato kawai zaman ne ko laifin daga gare shi ne, ko ya kasa bata haƙƙinta ne yadda ya kamata, irin haƙƙoƙin da kuma ba za a raba su saboda shi ba, to a wannan halin ba zai karɓi sama da abin da ya bata ba. Dole ya karɓi daidai da abin da ya bata na sadaki. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Kenan inda yake halatta a ƙara shine idan ita ce ta ga dama ta ce za ta ƙara maka, ko kuma idan ita ce ta munana ladabi, ta aikata wasu abubuwan da ba su dace ba, har ta kai ga tana neman hul'i, to na ya halatta a ƙara mata, a don a hora ta ta biya kuɗi da yawa, don shi ba ya samu ya murmure ya je ya wani aure ya huce takaicin da ta kunsa masa. Amma idan har ba haka ba abin yake ba, laifin daga ɓangarensa ne, to a wannan halin baya halatta ya karɓi sama da abin da ya bata. Wannan shine tafsilin da malamai irin su a Shekul Usaimin suka yi. A nan kuma za mu fahimci cewa ashe hul'i ba kome ba ne. A lokacin da mutum ya yi hul'i da mace, hul'i babu kome a cikinsa. Nake son cewa ashe hul'i saki ne wanda babu kome a cikinsa. Idan mutum ya saki mace ta hanyar hul'i, to wannan sakin ya zama ba'ini, saki ne ba'in, babu kome. Ko da sun shirya za su yi kome, idan aurensu bai kare ba a baya, sun shirya za su yi kome, to a wannan halin sai an sake musu sabon ɗaura aure, sai an sake musu sabon, inda har an yi hul'i, ta ba shi kuɗi ya karɓa, auren ya mutu, to a nan in za su yi kome sai an sake musu sabon ɗaurin aure. Ba da damar ya ce na yi kome da ita sai ta hanyar sabon ɗaurin aure, domin shi hul'i fansa ne, kuɗi ta bashi ya karɓa, ta fanshi kanta. Da haka ba da damar yin kome sai idan an sake musu sabon ɗaurin aure. Sannan a nan muna fahimtar halaccin mace ta yi tasarrufi da dukiyarta ba tare da izinin mijinta ba. Da Allah ya ce fi maftadat bihi, abin da ta fanshi kanta da shi. Suka ce a nan Allah ya nuna cewa ashe tana da iko da dukiyarta, ta cire dukiyarta ta fanshi kanta. Kenan mace tana da ikon ta yi tasarrufi da dukiyarta yadda take so, matuƙar abin da za ta yi bai saba wa shari'a ba. Suka ce wannan ya halatta, sawa'un mijin ya yarda ko bai yarda ba, matuƙar hurra ce, mace ce mai yanci, hurra ba baiwa ba, kuma rashida ce mai hankali, ba wadda take da ƙarancin tunani ba, mace ce rashida kintsatsiya shiryayya. To idan ta yi tasarrufi da dukiyarta, suka ce ya halatta, ko da ko mijin bai yarda ba, duk da ka'idar akwai saɓanin malamai a kanta. Sun yi ittifaki akan cewa idan abin da za ta yi na tasarrufi da dukiyar kasuwanci ne, ko haya ce ko kasuwanci ko wani abu, ya halatta, nan miji ba zai hana ta ba, sai ta tambayi izinin miji ba. In wani abu ne na ba dole ba ne sai da izinin miji, in dai wani abu ne da zai kama dukiyar ci gaba, kasuwanci, ijara da sauransu. Amma idan sadaka ce za ta yi ko kyauta, to a nan ne suka yi saɓani. A nan ne suka yi saɓani. Wasu daga cikin malamai suka ce idan kyautar da za ta yi ko kuma sadakan da za ta yi ya wuce ɗai cikin uku na dukiyarta, ya wuce sulusun dukiyarta, to a nan mijin yana da ikon ya hana ta. Mijin yana da ikon ya hana ta. Da wannan Imamu Malik ya tafi da Imamu Ahmad bin Hanbal a ɗaya daga cikin ruwayoyinsa guda biyu. Ka duba Nailul Autar, juz'i na 6, shafi na 22. Kauli na biyu suka ce tana da ikon ta yi tasarrufi da dukiyarta, wato ba ta da ikon ta yi tasarrufi da dukiyarta mutlaqan, sai idan mijin ya ba ta izini. Amma ba ta da ikon ta kashe dala, ko kuma misali ta kashe dala ko ta yi kasuwanci da dukiyar ko ta yi koma menene da dukiyarta, in dai ba wani ɗan ƙanƙanan abu ba, sai da izinin mijinta. To da wannan Allais bin Sa'ad ya tafi, ka duba Nailul Autar. Haka Tawus an ruwaito wannan, Tawus yana faɗar wannan. Sai ya hujja da hadisin Amr bin Shu'aib wanda Abu Dawud da Nasa'i suka fitar, suka ce manzo Allah ya cewa la tajuzu atiyatu imra'atin fi maliha illa bi izni zawjiha. Sai suka yi hujja da wannan hadisin. Wannan shine kauli na biyu wanda suka ce ba ta da izinin ta yi tasarrufi ko na menene ko kasuwancin ne sai da izinin miji. Kauli na uku shine ra'ayin jumhur wanda suka ce tana da ikon ta yi tasarrufi da dukiyarta mutlaqan. Sai da kaulin Abu Hanifa, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal a mazhabarsa. Ga duba Nailul Autar, masdarin da muka faɗa ɗazu. Suka ce me yasa? Saboda mata sun yi sadaka da dukiyarsu a ranar Idi. Maza Allah ya kwadaitar da su game da sadaka, suka yi ta cire sarƙoƙinsu masu tsada suna bayarwa, ba wadda ta je ta tambayi mijinta. Maimuna matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi ta yanta baiwar bawanta ko baiwarta ba tare da ta tambayi manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam, kuma manzo Allah bai aibata mata akan wannan ba, da sauran dalilan da suka yi amfani da su. Amma duk da haka suna cewa mustahabbi ne, duk da ba wajibi ba ne sai ta tambayi izinin mai. Tana da ikon ta yi tasarrufi da dukiyarta matuƙar ya ce, sannan kuma mai yanci, hurra ce, sannan rashida ce, tana da yancin ta yi tasarrufi da dukiyarta. Sai dai mustahabbi ne ta shaida wa mijin, ta nemi izininsa, wato ainihin idan za ta yi irin wannan, wanda kuma shine kauli wanda yake mafi inganci. A nan za mu tsaya, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya babu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.